Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba tunatarwa a wannan ɓangare, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci. To yau ma mun dawo domin mu tunatar da juna, musamman a ɓangaren abin da ya shafi addini. To yau ma a tunatarwar za ta shafi ladabbuka, musamman na shiga gida da neman izini idan mutum zai shiga gida. An so mutum idan zai shiga gidan wani, musamman wani da yake ba nasa ba, ya yi isti'izani, ya yi sallama kamar su uku. Sannan idan ba amsa ba kuma sai ya tafi sa. Na farko ya zo ya ce assalamu alaikum, sai amsa. An ba amsa ba sai sake assalamu alaikum. In ba amsa ba sai sake karo uku. In ba ba sai ya tafi sa. Bayan kuma an amsa masa ya ce assalamu alaikum, an amsa, sai ya tsaya, sai ya ce in shigo. In an ba shi dama kuma sai ya shigo. In ba a ce shigo ba kuma, kaga wannan sai ya tsaya tukuna, sai an ce shiga sai ya shiga. Ko da amsa sallama ba shi yake nuna cewa za ka shiga kai tsaye ba. In aka amsa aka ce wa alaikum salam, sai ka jira, ko dai ka ce in shigo ko kuma ka jira sai an ce ka shigo. Kuma yana daga cikin ladabin da ya kamata a kiyaye lokacin da za a yi sallama a ƙofar gidan mutane, a tsaya a gefe, dama ko hagu, kada a tsaya tsakiyar a wannan gidan dan ka a hango abin da bai kamata a hango ba a Musulunci a kowane tsari. Kuma ana so, shi yasa aka ce ko wajen kira shi ma na waya, za ka yi kira mutum sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Idan ya ƙare ringi sau uku, sai ka haƙura, wani lokaci ka sake kiransa. An kwatanta kamar kana neman izininsa ne a waya, tunda waya ita wannan kira shi ma ko kuma sallama shi ma izini kake nema, za ka shiga wajen wannan mutum. Wala Allah in bai amsa ba, ka ba shi da lokaci, shi yasa sai a bari sai wani lokacin. Wannan shine ladabin da ya kamata a kiyaye, musamman yara su ma yana da kyau a koya musu ladabai, musamman bayan sallar isha'i da dab da sallar asuba da kuma tsakar rana. Bai kamata yara su ringa shiga kai tsaye wajen iyayensu a wannan lokaci ba, sai dai idan an sun nemi izini, sun yi sallama a waje, in aka ba su izini daga nan sai su shigo, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Nur bayan wannan abubuwa gaba ɗaya da sallama ɗin da kuma wannan wajajen da ake sallama. Daga shi muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu.